Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-mujahidin as-sadiqin. Amma ba'd, al'umma musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cikin yadda Allah tabaraka wa ta'ala za mu tattauna ne yau akan abin da ya wajaba, wato ko kuma menene hukuncin mace musulma wadda ta tafi aikin hajji kuma sai haida ya same ta wato a halin yin aikin hajji. To za mu duba kamar malaman fiqh sun raba hukuncin matar da haida ya same ta wato gida biyu. Na farko, bisa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, wato ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Safiya kenan, ta haida ya zo mata. An ce an karɓo hadisin wannan daga ummul mu'mina Aisha, take cewa an tambayi manzon Allah sallallahu, an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai Safiya, wato haida ta zo wa Safiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce habasatna, shin wato ma'ana ta tsare mu kenan ba za mu tafi ba? Sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innaha qad fadat, ai wato ta yi tawafin ifada, wato tawafin cikan haji wanda rukuni ne na haji. Sai manzo Allah ya ce to wato fala idan, saboda haka wato babu komai akan mu. To da wannan hadisi ne malamai sai suka ɗau nassin wannan hadisi, sai suka ce to idan mace, abin da suke fahimta daga wannan hadis shine idan mace haida ta zo mata bayan ta gama wato tawaful ibada, wannan tawafi na cikan hajji ta gama shi, to babu komai akan ta, wato tawaful wada, tawafin bankwana ɗin nan, tana iya tafiya ta bar harami ba tare da shi ba, kenan babu komai akan ta. Kenan kuma yana nufin cewa sannan na biyu shine idan haida ya zo wa mace alhalin ba ta yi tawaful ifada ba, to ga maganganun sun kasu kashi biyu. Malamai suka ce ko dai ta tsaya a can, kuma kaga manzo Allah ya ce idan habasatna, wato dole ne ta tsaya da muharraminta kenan, domin ya nuna cewa shi muharramin mace shi ma abin da ya same ta to ya same shi, ma'ana tunda haida ya tsare ta to dole ya jira ta, wato har sai ta gama wannan wato haida. To idan ya zamana za a iya jiranta ta gama haidan nan ta yi tawaful ifada, to tana da haƙƙin ta yi wannan. Sai wasu malamai suka ce to idan kuma shi muharramin sai ya zamana ba zai iya jiranta ba, ko kuma ta taho a cikin ainihin tawaga ne amintattu, sai ya zamana ba za a jira ta ba, musamman yanzu da ake shadul na jirgi, a ce to za a tafi ko jirgin ƙarshe ne ko wani abu, to sai suka ce wannan hukuncinta shine wato shi ma anan ya kasu kashi biyu, ko dai babu komai a gare ta, kamar inda ta ɗau aikin hajjin sai ta yi sharaɗi cewa to sai dai in wani abu ya faru, ta sanya sharaɗi a cikin niyyarta, to babu komai a gare ta sai ta tafi. Sai wasu ka ce a'a, abin da zai faru shine in dai ba za a iya jiranta ba, to sai ta zama hukuncinta sai ta ajiye wannan tsawafin ta dawo gida da shi, yani ta tsaya a cikin kamar mai harami, ma'ana ba za ta sadu da mijinta ba, tana iya dawowa gida lokacin da jinin ya ɗauke inda hali ta koma. To kaga tambayar da za a yi shine inda akwai nisa fa kamar Najeriya take, ya za a yi? Wasu malamai suka ce a'a, sai ta zauna sai baɗi sai ta dawo ta yi wannan tawafi na ifada, in kuma wani abu ya faru to shikenan wannan haji ya warware. Abin da nake so in faɗi a nan shine mace mai haida, misali an je miƙati sai haida ya samu mace, to wannan bai hana ta ta yi duk abin da masu aikin hajji mata waɗanda ba sa haida za su yi ba. Misali ita ma za ta yi wanka, ita ma za ta canja kayanta, za ta yi talbiya. Abin da ba za ta yi ba shine ba za ta yi sallah ba, Za ta yi ta talbiya kamar yadda sauran mahajjata suke yi da duk abin da yake bisa hadisi, nassi na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa if'ali kullama yaf'al al-hajj ghaira alla tatufi bil bait al-haram. Ma'ana ya halatta ga mace mai haida ko jinin biki ta aikata duk abin da kowace mace maza haida ko biki take yi, abin da kawai ba za ta yi ba shine ba za ta yi tsawafin ɗakin Allah ba, haka kuma ba za ta yi sallah ba. Akan da nan muka zo ƙarshen wannan jawabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah kuma ya ba mu ikon aikata hajji kamar yadda ya umarni kuma bisa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna fata Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah kuma ya sa aljanna makomanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himma.